Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Gabas ta Tsakiya sun shaidawa kwamitin sulhu cewa halin da ake ciki a Gaza ƙirƙirarsa aka yi da gangan. A Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce rashin buɗe ofishinta na ƙasa da ke rufe tamkar karan tsaye ne ga umarnin shugaban ƙasa.
Idan har shugaban ƙasa ya ba da umarni a buɗe ofis ɗinmu da sauran gine-ginen da aka rufe, to kamata ya kuma mu gani a ƙasa. Ba umarnin PDP yawa karan tsaye ba, umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin shi ya ba da umarni.
Yayin da yau ce ranar yunwa ta duniya, ko ya girman matsalar take a Najeriya?
Afirka ta Yamma, inda Najeriya take, akwai sama da miliyan 52 wanda suke fuskantar irin wannan ƙarancin abincin. To kuma a wannan miliyan 52n, sama da miliyan 30 suna Najeriya. Wannan ke nuna maka girman al'amarin da kuma yadda yake fuskantar Najeriya.
Muna kuma tafe da rahoto akan taron da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka yi domin bikin cikar ƙungiyar ECOWAS ko da yawo shekara 50 da kafuwa, amma yanzu ga Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya.
Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman a Gabas ta Tsakiya Sigrid Kaag da wani likita ba Amurke wanda ya yi aikin agaji sau biyu a Gaza sun shaidawa kwamitin tsaro na majalisar cewa halin da ake ciki a yankin ƙirƙirarsa aka yi da gangan. Sun bayyana yadda iyalai a kullum suke kasancewa cikin tashin hankali sanadin har-haren Isra'ila, yayin da hakan ke jefa su cikin yunwa. Dr. Feroz Sidwa ya zargi Isra'ila da rushe cibiyoyin kula da lafiya a Gaza. Ya kara da cewa ya yi wa mutane tiyata a cikin yanayi na rashin tsabtataccen muhalli.
Children died because we lacked blood, antibiotics, and the most basic supplies.
Dr. Sidwa kenan yake cewa yara sun mutu saboda rashin jini da maganin kashe ƙwayoyin cuta da kuma magungunan da ake iya samu a kowane babban asibiti ko ina a faɗin duniya. Amurka ta goyi bayan Isra'ila, inda ta ce ya zama dole Hamas ta ajiye makamanta ta fice daga Gaza a samu nasara a kanta. Wata kotu a Faransa ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 20 ga wani likita da ake tunanin shine ya fi cin zarafin yara ta hanyar lalata a ƙasar. Joel Sokwanek ya amince ya yi lalata da mutum kusan 300.
The origin of this case were computer files that he kept at his home, and when that home was
Wakilin BBC ya ce ƙarar ta samo asali daga bayanan da ya ajiye kan kwamfutarsa a gida, kuma da aka yi bincike a gidan ne aka bankaɗo badakalar. Galibin su ƙananan yara ne da aka yi wa allurar saka bacci a asibiti waɗanda ba su ma san an yi lalata da su ba sai daga baya da 'yan sanda suka sanar da su. A yanzu dai likitan, wanda shekarunsa 74 a duniya, yana zaman gidan yari saboda laifukan lalata. Mutane da dama sun fusata a Faransa kan yadda suka ce an bar shi yana kula da yara a asibiti duk da samun sa da laifi. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce ƙasarsa za ta taimaka wa Ukraine wajen samar da sabbin makamai masu linzami da za su iya fadawa yankin Rasha. Mr. Merz na magana ne bayan ganawar da ya yi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a Berlin. Tun farko Mr. Zelensky ya yi gargaɗi cewa Rasha tana tara sojoji 50,000 a tsallaken iyakar ƙasar da birnin Sumy na Ukraine. Wannan ce alama ta baya-bayan nan da ke nuna cewa akwai yiwuwar Kremlin na shirya kai farmaki. To labaran duniyar na zuwa ne daga nan BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an kashe Muhammad Sinwar. Dan uwansa shine tsohon jagoran ƙungiyar Hamas a Gaza, wato Yahya Sinwar, da aka kashe a shekarar da ta gabata sakamakon musayar wuta da sojojin Isra'ila. Ana kallon Muhammad Sinwar a matsayin magajin dan uwansa, kuma shi Isra'ila ta hara a harin da ta kai kan wani asibiti a kudancin Gaza a farkon watan nan. Zuwa yanzu Hamas bata tabbatar da mutuwarsa ba. Shugabar Namibia ta bayyana ranar tunawa da kisan kiyashi na farko a ƙasar a matsayin wani muhimmin mataki na tunkarar abubuwan da suka faru ta hanyar yin waiwaye da irin wahalhalun da mutane suka sha a lokacin mulkin mallaka na Jamus. Fiye da ƙarni guda da ya gabata, masu mamaya daga Jamus sun kashe sama da mutum 7,000 daga al'ummomin Ovaherero da Nama. Shugabar Namibia ta kunna kyandar domin tunawa da waɗanda kisan kiyashin ya shafa, inda kuma ta nana ta kira ga Jamus da ta biya diyya. Shekaru 4 da suka gabata ne Jamus ta nemi afuwa saboda rawar da ta taka abin da ta tabbatar kisan kiyashi ne, Inda kuma ta yi tayin bayar da sama da dala biliyan 1. To labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka je a labaran duniya, jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman kan yankin Gabas ta Tsakiya Sigrid Kaag da wani likita ba Amurke da ya aikin ba da agaji sau biyu a Gaza sun shaida wa kwamitin sulhu cewa halin da ake ciki a can ƙirƙirarsa aka yi da gangan. Sun bayyana iyalai a ko da yaushe suna fuskantar wato hare-hare ta sama daga sojojin Isra'ila. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Jami'ar ta musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da zaman lafiya a Gabas Tsakiya ta shaidawa Kwamitin Tsaro na Majalisar cewa tun bayan ci gaba da kai hare-hare a Gaza, yanayi mai muni da al'ummar yankin ke ciki ya ƙara ta'azzara.
Since the collapse of the ceasefire in March,
Ta ce tun bayan rugujewar yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Maris, fararen hula ke shan lugudan wuta tare da hana su agajin da zai taimaki rayuwarsu. Baki ɗaya al'ummar Gaza na cikin barazanar faɗawa tsananin yunwa. Kamar yadda Sakatare Janar ya faɗi, ana jefa iyalai cikin yunwa kuma ana hana su abubuwan agajin da suke buƙata. Shi ma wani likitan fiɗa ɗan Amurka Dr. Feroz Sidwa, wanda bai jima da dawowa daga aikin kula da Falasɗinawan da aka raunata a yaƙin ba, ya zargi Isra'ila da lalata asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya da gangan. Ya ce yara da dama na mutuwa saboda rashin kayan aiki, inda kuma ya bayanin yadda yake aikin fiɗa ba tare da maganin kashe zafi ba kuma a wurare marasa tsafta.
I did not see or treat a
Cikin makonni 5 da na yi a Gaza, ko sau ɗaya ban ga wani mayaƙi ba, balle har in ba shi kulawa. Mutanen da nake yi wa aiki yara ne 'yan shekara 6 da ƙarafunan da suka watse daga bom suka huda masu zuciya, wasu kuma da harsashi a kwakwalwarsu, sai mata masu ciki da kwankwasonsu ya karye, kuma jarirai da ke cikinsu suka rabe biyu a cikin mahaifa.
Akasarin mambobin kwamitin sun bayyana damuwa kan keta dokokin ƙasa da ƙasa da kuma dokokin 'yancin 'yan adam. Wakilin ƙasar Slovenia ya ce aikin lissafo dukka azabtarwar da ake yi abu ne mai wahala, kuma hakan na ƙara nuna buƙatar kwamitin ta ɗau mataki. Sai dai Amurka ta goyi bayan matsayar ƙawarta Isra'ila, inda ta ce dole ne ƙungiyar Hamas ta ajiye makamanta, ta bar yankin kuma a ci galaba kanta.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. To a yau ne shugabannin ƙasashen yammacin Afirka 13 suka gudanar da bikin cikar ƙungiyar ECOWAS ko yawo shekara 50 da kafuwa a birnin Lagos. Shugabannin sun hallara tare da sake jaddada gudunmuwarsu ta haɗin kai da ci gaban yankin ta fannonin tattalin arziki da wanzuwar zaman lafiya. Sai dai taron na zuwa ne a lokacin da ƙasashe uku da suka hada da Mali da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso suka wato suka fice daga ƙungiyar ta ECOWAS. Ga rahoton wakilinmu wato na Lagos, Umar Shehu 'Yan Leman.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta fara da bitar ci gaban da ƙungiyar ECOWAS ta samu da inda ta samu ƙalubale cikin shekaru 50. Wannan dai wani ɓangare ne da shugabannin ke bikin cikar ƙungiyar shekara 50 da kafuwa bayan ƙaddamar da ECOWAS a shekarar 1975 a birnin Lagos, kuma yanzu shugabannin ƙungiyar suka sake hallara domin sake jaddada aniyarsu domin bunƙasa tattalin arzikin samar da zaman lafiya a yankin. Cikin jawabinsa, shugaban hukumar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, Omar Touray, ya nuna shekara 50 da suka gabata mambobin ECOWAS sun taru a nan, kuma yanzu muradi ɗaya ne ya sake haɗa su domin ci gaba da nuna muhimmancin ci gaban nahiyar da bunƙasa tattalin arziki.
The ECOWAS project is built on the desire of our member states to forge a path of cooperation, integration and shared progress for our people.
An gina aikin na ECOWAS ne bisa muradin ƙasashe mambobinmu na samar da wani ɓangare na haɗin kai da ci gaban al'ummarmu. A cikin waɗannan shekaru 50, al'ummarmu ta samu gagarumin ci gaba. Mun sauƙaƙa zirga-zirgar 'yan ƙasashenmu a faɗin wannan yanki tare da baiwa jama'ar mu damar tafiya da zama a kowane ɓangare na al'umma. Mun samu ci gaban cinikayya tsakanin yankuna da ke ba da damar 'yan kasuwa da manyan kamfanoni su yi amfani da fa'idar faɗaɗa kasuwancinsu. Mun aiwatar da jadawalin kuɗin fito na ƙasashen waje na bai ɗaya ta yadda za a sauƙaƙe kasuwancin ƙasa da ƙasa tare da sauran sassan duniya.
Shugaban Najeriya mai masaukin baki Chief Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS a yanzu ya nuna cewa ɗore ƙungiyar shekara 50 ba ƙaramin nasara ba ce.
This golden jubilee is not Merely a celebration of the past, but a summons to shape the future.
Wannan bikin cikar ƙungiyar shekara 50 da kafuwa ba biki ne da za mu yi waiwaye ba, face dai wata kafa ce da za ta ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen tabbatar da ci gabanmu kan fafutukarmu da kuma taimakon juna da gina arzikin da muke da shi a nan gaba. Haɗin kanmu yana ta'allaka ne da ƙarfinmu wajen ba da haɗin kai don samun nasararmu. Ga al'ummar yammacin Afirka, wannan ita ce al'ummarku da hannuwanku suka gina ta. Ƙoƙarinku da hangen nesa ya gani, juriyarku ta ɗore. A madadin gwamnati da sauran al'ummar Najeriya, muna ƙara jaddada aniyarmu a ƙungiyar ECOWAS.
Sauran waɗanda suka halarci taron akwai shugabannin ƙasashe ƙarƙashin ECOWAS da tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon, wanda shi da shugaban ƙasa ɗaya tilo da ya rage cikin waɗanda suka rattaba hannu kan sanarwar kafa ECOWAS. Duk da muhimmancin bikin, ya nuna rashin halartar ƙasashe uku, Mali da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso, abinda masu lura da al'amuran yau da kullum ke kallonsa a matsayin wani gagarumin koma baya. Wannan rashi na nuni da irin ƙalubalen da ECOWAS ke fuskanta har yanzu wajen inganta haɗin kai. Ƙasashen sun janye daga ƙungiyar ta ECOWAS tun bayan da ta nuna adawa da karɓe mulki daga hannun zaɓaɓɓun shugabannin farar hula a ƙasashen uku. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Ta babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta ce tana nazari kan mataki na gaba da za ta ɗauka sakamakon ofishinta na ƙasa da ke ci gaba da kasancewa a rufe. Duk da umarnin da shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya bayar na a buɗewa dukkanin waɗanda aka rufe wa gine-ginensu su fiye da wato 4,000. Jam'iyyar ta PDP ta ce ta wato ta yi ta zuba ido don ganin ministan Abuja ya bi umarnin da aka bashi. Amma sai gashi ya yi biris da umarnin. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa da hukumar birnin tarayya ta Abuja ta fitar kan dalilan da suka sa har yanzu ba su buɗe ofishin PDP na Wadata Plaza ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Fiye da sa'o'i 24 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni na buɗe gine-gine sama da 4,000 da hukumar kula da birnin tarayya Abuja ta rufe a ranar Litinin ɗin makon da muke ciki. Hukumar da ke kula da birnin tarayya Abuja ta ƙara musu wa'adin mako 2 da su biya dukkanin harajin filin da hukumar ke bin su. Sai dai har yanzu babban ofishin jam'iyyar hamayya a Najeriya wato PDP da ke cikin wuraren da aka rufe a ranar Litinin na ci gaba da kasancewa a rufe. Kamar yadda nake iya gani a nan da nake tsaye a gaban ofishin na PDP da ke nan Zone 5 a birnin tarayya Abuja. Saɓanin jiya Talata da Litinin da aka jibge jami'an tsaro na 'yan sanda, a yau babu kowa illa masu gadi, sannan babu masu shige da fice. Kamar yadda nake iya gani a nan wajen kusa da ƙofar da zaka shiga cikin harabar ofishin jam'iyyar, ina iya ganin wani rubutu da aka yi shi da jan fenti da ke cewa ginin ya koma mallakin hukumar kula da birnin na Abuja, wanda kuma an rubuta shi ne a ranar 26 ga watan Mayun da muke ciki. Kan haka ne na tuntuɓi Yusuf Dingyadi, babban mataimaki ga shugaban jam'iyyar na PDP na ƙasa kan kafafen yada labarai da sadarwa, kan halin da ake ciki na dalilin da ya sa har yanzu ofishin jam'iyyar ya ci gaba da kasancewa a rufe.
Idan har shugaban ƙasa ya ba da umarni a buɗe ofis ɗinmu da sauran gine-ginen da aka rufe, to kamata ya kuma mu gani a ƙasa. Mu mun san mun bi ƙa'idoji, kuma mu mun san mun bi hanyoyin da duk suka dace. Mun kwashi kayanmu mun koma a Legacy House, ɗaya daga cikin ofishin da ke zama ofishin da ake ajiyewa na kamfe na jam'iyyar PDP a Maitama.
Yanzu kun yi yunkurin tuntuɓar ita ofishin hukumar ta birnin tarayya don ganin yadda za a warware wannan matsala?
Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na riƙo, Ambassador Iliya Umar Damagun, ya ba da umarni ga sashen shari'a wato legal department na jam'iyya da kuma sashen kuɗaɗe na jam'iyya, suna nan suna nazarin abin da za su yi, wanda da sun ƙare za mu fitar da sanarwa.
Amma Dingyadi, wake da iko na buɗewa tun da shugaban Najeriya ya ce a buɗe?
Wa ya rufe ofis ɗin tun da farko?
Amma jam'iyya ta yunkuri ta kira shi tun da ɗan jam'iyya ne a zauna a ji dalilinsa na.
To me ya hana tun farko ya biya? Sannan abin da nake son ka sani, ba umarnin PDP yawa karan tsaye ba, umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin shi ya ba da umarni.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar kula da birnin tarayya na Abuja kan wannan batu, sai dai hakan ya ci tura. Duk kuwa da kiran waya da kuma gajeren saƙon da na aiki wa daraktan kula da ci gaban birnin na Abuja, Amma har ka lokacin haɗa wannan rahoto bai da kiran waya ko amsar saƙon da na aika masa ba. A makon da ya gabata ne dai hukumar birnin na Abuja ta sanar da cewa za ta ƙwace wasu kadarori 4,794 saboda rashin biyan kuɗin harajin ƙasa na tsawon shekaru. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara 2 akan mulki, za mu kawo muku rahotanni na musamman akan nasarori da ƙalubalen da gwamnatinsa ta samu a ɓangarori daban-daban.
Mutum 17,332 suka rasu a cikin shekarun nan biyu.
Alhamdulillahi, yanzu ba mu da wata matsala, don bara ma gonan da muka shekara wurin 6 ba mu noma ta ba. Yanzu haka an riga an yi sharan gona, za mu iya noma ta ba wani matsala.
Sanda gwamnatin nan ta hau, fulawa su siga abinda za a ce ake sayar da su bai fi suma 20,000 da zuwa ƙarshen suma 30 ba. Ci siga yanzu akalla ana sayar da siga ya kai 78,000, 79, fulawa 60,000, man jarka bai fi irin 20,000 da wani abu ba. Amma sai da aka sayar da man jarka a 2024 din na at least ya kai 100,000.
Sai a wannan lokacin ma da Allah ya kawo Tinubu sai tsadar ta fita da aka yi wannan ƙari na 30,000, wasu 20,000, wasu 30,000 da wani abu. Gashi dai an yi shi amma ba shi da amfani, domin me? Duk ƙarin dama already ya shige cikin cefanen da za ka yi na wata. Gaskiyan magana, ma'aikata sun sha wahala ko suna kan shan wahala, domin wallahi albashinsu baya isassu.
Sai ku kasance da mu daga ranar Litinin 2 ga watan Yuni har zuwa Juma'a 6 ga wata.
To madalla, da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu take gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni. To yayin da ake bikin ranar yunwa ta duniya a yau Laraba bisa taken shuka wato jajircewa, Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali na fama da matsalar yunwa inda take addabar mutum fiye da miliyan 30. Taken bikin bana yana jaddada buƙatar wato warware matsalolin da ke haddasa yunwar da sauyin yanayi ta hanyar ƙarfafa gwiwar manoma tare da ƙarfafa ci gaban harkar ta wato noma. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
28 ga watan Mayu rana ce da akan keɓe a kowace shekara domin jawo hankalin mahukunta da sauran masu ruwa da tsaki game da yanayin yunwa da ake fuskanta da mutanen da ke fama da ita da kuma wuraren da take addaba, saboda a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen shawo kan wannan matsala ta yunwa wadda a duniya kwata fiye da mutum miliyan 700 ke fama da ita. Kuma fiye da rabin wannan adadi yana nahiyar Afirka ne, kamar yadda Farfesa Salisu Muhammad, wani jami'i a hukumar abinci da aikin noma ta duniya wato FAO a Najeriya, ya bayar da ƙarin haske.
Idan ka zo Afirka kuma, Afirka ta yamma inda Najeriya take, akwai sama da miliyan 52 wanda suke fuskantar irin wannan ƙarancin abincin. To kuma a wannan miliyan 52 sama da miliyan 30 suna Najeriya. Wannan ke nuna maka girman al'amarin da kuma yadda yake fuskantar Najeriya.
Dalilai da dama ne da ke haifar da wannan matsala ta ƙarancin abinci, in ji Farfesa Salisu Muhammad.
Idan ka duba yanayin shi kansa aikin gona, za ga cewa ya samu naƙasu ta hanyar ɗumamar yanayi da kuma sauyin yanayi ɗin kansa. Wannan ya sa inda ake noma abinci albarkar gurin ta ragu ta yanda abin da ake samu a da yanzu ya ragu. Idan kuma kai la'akari da irin bala'e-bala'en da wanda yake tahowa da shi, kamar na ƙarancin ruwa, kamar na ambaliya, wayannan su masu abubuwa ne wanda suke ta maimaituwa, kuma abubuwa ne wanda suke kawo cikas a wajen shi kansa aikin gona. Akwai rikice-rikice wanda yake suna nan sun addabi gurare da yawa. A kowane ɓangare za ga akwai irin yanayin rikicin. Shi kuma wannan rikicin shi yake hana mutane ga kaiwa ga gonakinsu. A gefe ɗaya akwai ƙarancin amfanin inda aka samu aka yi, a ɗaya gefen kuma akwai ma rashin samun kaiwa ga inda gonakin suke saboda rikici. Sannan kuma a har yanzu idan ka zo ta wajen tattalin arziki, za ka tarar cewa yanzu akwai hauhawar farashi wanda yake ya sa kayayyakin aikin gonan Ya yi tsada ta yadda talakawa manoma ba su iya sayan ingantattun iri da kuma harkar su taki ɗin nan sun yi tsada.
Dangane da hanyoyin shawo kan wannan matsala ta ƙarancin abinci kuwa, sai jami'in na hukumar abinci da aikin noma ta duniya ya ce.
Gwamnatoci su ne suke da babban alhaki wajen ganin cewa an samu daidaituwar yanayin tsaro ta yadda mutane za su iya zuwa ga gonakinsu. Sannan idan aka koma ta wajen abubuwan da suka shafi canjin yanayi, akwai abubuwan da ake yi kamar amfani da iri mai saurin yi ko iri wanda yake jurewa fari ko irin da yake jurewa ambaliya. Sannan kuma wani abubuwa ne wanda yake dole sai an samar da su saboda mutane su iya noma abin da za su ci a irin yanayin da aka samu kai. Sannan kuma a samar da taki. Sannan wajen hauhawan farashi, dole ne yanzu a samar da wani yanayi wanda zai zama mutane za su iya sayan wannan kayayyakin aikin gona din a cikin sauƙi. Haka idan aka ce an samu canjin yanayin, zaka ga wani lokaci ruwan ma yana yin karanci ta yanda ba za a iya samun yanda zai isa a yi amfani da shi ba. To akan koma ta wajen harkar noman rani. Shi ma kansa wani abu ne wanda yake yana buƙatar shi kuma shi ma a samar da wasu abubuwa wanda za a iya samu a yi wannan noman ranin.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta karkanta kashedi cewa ɗimamar yanayi zai ƙaru da kashi 1.5 na ma'aunin Celsius a duniya baki ɗaya nan da wasu shekaru masu zuwa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ta hukumomi a jihar Imo da ke wato yankin kudu maso gabashin Najeriya sun fara ɗaukar matakan gaggawa sakamakon barkewar cutar amai da gudawa da ta yi sanadin mutuwar mutane da dama, lamarin da ya sa.
Mun ga abin da ya faru, su ma nasu yana zuwa.
Ambasada Umar Iliya Damagum kenan, shugaban riƙo na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya. To har ya ila yau a Najeriya, wani sabon rikici ya sake kunno kai a garin Mushere na yankin ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Filato, inda ake zargin aƙalla mutum 10 sun rasa rayukansu. Har ma jama'a sun fara gudun hijira zuwa wasu wurare. Al'ummomin yankin dai sun ɗora alhakin aukuwar rikicin kan Fulani, yayin da su kuma Fulanin suke cewa mutanen yankin ne suka fara tayar da rikicin. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Bayanai sun ce yanzu haka dai ana can ana ci gaba da bin matakan kashe wutar wani rikici da ya barke a garin Mushere na yankin karamar hukumar Bokkos ta jihar Filato. Al'amarin da barista John Apollos Maton, sakataren ƙungiyar haɗin kan al'ummomin Rang da Kulere, ya bayyana tushensa da cewa.
Fulani sun shigo gari kuma sun attacking mutane wanda sama da 10 sun rasu. Yanzu mutane diya sun gudu sun bar gida. Mata da yara ka gansu a cikin garin Bokkos ko kuwa har cikin Jos, don yanzu ba za su iya koma gida ba.
Ya wannan rikici ya kasance?
To, da yanda na ji, su Fulani ne a tsakanin kansu an samu damuwa, an yi kisa, sai kuma sun zo sun fara kawo laifi ɗin a kan 'yan kasa. Kuma damuwan shine kasan noma ne arzikinmu 'yan Bokos. So yanzu dai kawai yayi mana kamar Fulanin nan suna son su kore mu daga gona ne don kar mu samu arzikin nomanmu. Kawai yanzu gwamnati ya kamata su yi ƙoƙari su gan yadda za yi a kawo sojoji da yawa da za su sare wani damuwa mai zuwa, a kuma gan yadda za a bar mutane su koma gona, a kuma duba irin su gonakin da an zauna a kai an hana 'yan gida komawa, a gan yadda za yi a mayar ma 'yan gida.
Sai dai kuma Sale Yusuf Adam, shugaban reshen ƙungiyar Fulani makiyaya ta Gan Allah na yankin karamar hukumar ta Bokos, kuma shugaban reshen jihar Filato ta tsakiya na ƙungiyar, ya musanta zargin da aka yi wa Fulanin.
Su mutane Mushere suka haddasa rikici. Alal hakika rikici ya ɓarke, amma kafin da farar da rikici shine shekaran jiya irin masu garkuwa da mutane suka je wata anguwa da daddare za su yi garkuwa da mutane, sai suka kashe wani reverend. Kuma cikin daren sai aka fita kawai aka fara ƙone gidajen Fulani. Ka san da abu ya faru sai ake ba Fulatani, alhali kuma ba a san wanda ya aikata abu cikin dare ne. Wanda kuma masu aikata laifi ba ɓangaren da babu. Muka kira komanda na soja, suka je suka sai da abun. Washe gari kuma matasa suka sake ci gaba da ƙone gidajen Fulani har da yamma jiya. Da safen nan kuma suka sake komawa. Shine su Fulanin da suke gefen Horof suka je za su hana su na matasa, sai rikici ta ɓarke tsakanin su kuma.
Wanda kuma abin mamaki, jami'an tsaron da suka zo maimako su raba faɗan, sai zama to kuma su suna koran Fulani, kuma su mutanen Mushere suna ƙona masu gidaje. Amma maganar wai Fulani sun kai a karya ne wannan, su suka fara ƙona gidajen Fulani.
To ana yawan zargin Fulani da aikata miyagun laifuka a yankin, baka jin hakan yasa suka ɗau wannan mataki su mutanen Mushere?
Wallahi ba haka bane dalili, domin akwai irin wannan aikata laifuka wanda kuma an kama mutanen da ba Fulani bane. Sau da yawa muna da shaida wanda ta tabbatar da haka.
Amma wata sa ana zargin ku shugabannin Fulani kuna ganin cewar wasu ɓata gari daga cikin Fulani suna aikata laifuka amma ba